Ce ina kira ga gwamnati don girman Allah, ba don halin mu ba, mu 'yan Najeriya. Ba don halin mu ba, don Allah, wannan da ya aza ku bisa kujerun nan na mulki, don girman Allah ku dawo da tallafin man fetur. Dama cire shi kuskure ne. Wajja gwamnati ga wannan kuskure, masu kumajin sanin tattalin arziki. Su ne ta kumfan baki shekaru masu yawa cewa mutane 'yan kalilan, wasu 'yan tsiraru ne kawai ke amfana da wannan tallafin na mai. Don haka suna kira ga gwamnati a babba da tallafin mai, ta jaye tallafin. Sai sun ka jaye. To da sun ka jaye tallafi, jama'a, min biyo baya? Litan mai da bakin 122 ko? Wadda Buhari ya bata dai. Wanda a'a, ba official figure ba, black market. 220, 220 at black market rate. To kaga da 220 sai ga litar fetur ta koma ma ɗan Najeriya 690. 690. Jama'a, ta ninka har sau nawa? Har sau uku. Ta ninka har sau uku. Don haka abubuwa za su ƙara kuɗi ko ba za su ƙara ba? To tsakani da Allah, cire tallafin man fetur yana cikin ummul haba'is na wannan wahala da 'yan Najeriya suke ciki. Don haka in dai don mutane kuke mulki, ba don son ranku da son ran masu gidajenku ba na ƙasashen Turawa, muna kiran ku don girman Allah, ku tausaya muna, ku tausaya ma iyalinmu, don Allah ku dawo da tallafin nan na mai, saboda mu ji sauƙi, abubuwa su ɗan sassafto. Na farko kenan ko? Na biyu kuma, nace ina kira ga gwamnatin tarayya ta yanzu ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu, don girman Allah, tallafin nan na aikin hajji da Buhari ya cire, don Allah ku dawo da shi. Ko don mu ji daɗin yabonku, don yanzu ko muna son mu yaba muku, ba mu ga abin da kun kai balle mu yaba muku. Babu abin yabo. Amma kaga yau Tinubu ya bushi iska, ya ce ni Ahmadun Kudu. Ni Ahmadu, ka san muna namu Ahmadu nan ko, shi yasa sai an bambanta an ka ce Ahmadu. Ahmadun Sokoto daban, Ahmadun Kudu daban. Ya ce ni Ahmadun Kudu, shugaban ƙasar Najeriya, shugaban 'yan Najeriya, tallafin nan na aikin hajji na dawo da shi. Tallafin aikin hajji. Mun yi wannan roƙo ko? To abin da addaban mamaki, sai ga wasu babban maganganu na fitowa, wai wasu mutanen banza marasa imani. IMF. Me IMF? Eh? International Monetary Fund ko? To saboda basussukan su da an kaci, wai suna kira ga gwamnatin Najeriya ta ƙara ma litan mai kuɗi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, suna kira gwamnatin Najeriya ta cire tallafin da taka ba su ga wutar lantarki. Kaga waɗannan suna son mu? Ba su mutu. Muna kira gwamnati kar su saurare su. Ba dai su na zaɓe ku ba, 'yan Najeriya da zaɓe ku. Iyakar bakin ɗaya da an gare su, an ciwo bashin su. Buhari ya ta ya ciwo bashi, yara ne sun kwashe. Don hakan ga Tinubu, daga cikin ayyukanka kuma, ka ji tsoron Allah, ka tabbatar da cewa duk kuɗin nan da waɗannan sun ka sace, to masu maisuwa a maisuwa. Ko dai ba a maisuwa duka ba dai, in an ka amso certain amount dai mai ɗan, kaga sai a samu na rage aiki. Don kuɗi suna nan. Yau na ga an turo wani yaro cikin yaran Buhari, tun Buhari na wani buki ne ake yi, wai sai wani ya rubuta cewa agogon da aka hannun yaron nan cikin yaran Buhari. Ba minista ba ne ba, wani permanent secretary ba, cikin yaran Buhari, yaran gida na Buhari. Agogon da aka yaron na, abin da a kuɗi na yi dala miliyan 98. Dala dubu 98, 99, $99,000. Ce kuɗin agogon nan. In ka buga yanzu da kuɗin Najeriya, wajen miliyan 160 ko abin da ya agogon hannu, wristwatch. Ga mutane nan su yi kwana da kwanaki, kun sace musu kuɗi, ba su da abinci, mutum da shi da iyali ne ba su da abin da za su ci. Ga wani ce agogo guda miliyan 160 da wani abu. Don Allah, an yi ganganci ko ba a yi ganganci ba? To yana da kyau Tinubu ya runce ido, duk da yake mun san tare da kai an kai wasu durba-durba duka. Tare da kai an kai. Amma runce ido wanda ba duk baka da hannu, ka taushe su a amshe. Kai koyan Allah ya kawo.